Yan uwa masu kallon mu daga ko'ina, masoya, shehanai, almajirai, ya'ya, yan uwa, kun gani dai ina nan cikin koshin lafiya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad, tare da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha, kamar yadda kuka ji takaitaccen magana ko sauti na Sheikh Khalifa Sani Zaria, wanda alhamdulillahi wannan bidiyo da muke ɗauke da ita za mu sanya ta ku ji cikakken bayani daga bakin mai ita, wato daga bakin Khalifa Sani Zaria. Hatta yanda abubuwan suka gudana suka faru, yanda aka tsare shi a hannun sojoji gabanin lauyoyi su shiga cikin al'amarin, a mai su sojojin su tura shi hannun DSS, duk za ku ji a ciki. Shin ya mu'amalan malam ta kasance tare da jami'an tsaro? An ci mutuncin shi, ko an tozarta shi, ko an wulaƙanta shi, ko an yi wani abin da bai dace ba? Duk za ku ji. Shin sun karrama malam, sun daraja shi, sun ajiye shi a gu na musamman, sun ba shi abinci mai kyau, sun ya samu kulawa mai kyau? Duk za ku ji. Yanayin lafiyan malam za ku ji, yanayin shi, yanayin zama, gurin zama da komai, dukkanin bayanai za ku ji daga bakin malam a taƙaice. Sa'annan daga bisani wannan lauya na malam zai yi bayanin sa a cikin wannan faifayin bidiyo. Za ku ga ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma zai yi jawabi akan wannan al'amari. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sanya ma wannan bawan Allah mafita idan shi mai gaskiya ne. Eh, Allah ya bayyana gaskiya, kuma Ubangiji Ta'ala ya sa a yi abun da za a yi cikin gaggawa domin al'umma ko shi ya san halin da wato ainihin yake ciki. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sanya mana cikakken wannan bidiyo ko cikakken wannan bayani mu saurara tare da ku a cikin wannan faifayin bidiyo, insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masu kallon mu daga ko'ina, masoya, shehanai, almajirai, ya'ya, yan uwa, kun gani dai ina nan cikin koshin lafiya. Duk wannan kwanakin ba abin da ya same ni a jikina, ba wanda ya same ni a addini na, ba wanda ya same ni a zuciyata. Kawai an tsare ni kuma ba a ci mutunci na ba, ba walakanta ni ba, ana bani abinci gwargwadon iko da sauransu. Sauran abubuwan kuma ana bibiya, abubuwan da ya kulle duka ana warwarewa insha Allah. Kuma muna kowa da kowa addu'a, kuma a ci gaba da mana addu'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna ma shugaban DSS godiya da mataimakinsa, wanda da jin wannan su ma sun samu damuwa sun tsaya mana da sauransu. Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun kai hukumar sojoji ƙara wanda a lokacin yana hannunsu. Bayan mun shigar da ƙara kotu ne, sai su sojoji suka ɗauke shi suka mayar da shi hannun DSS. Wannan abu ya fito na jita-jita cewa Allah ya malam rasuwa. To alhamdulillah mun yi reaching out to su hukumomi, ga mu ga malam mun gan shi cikin koshin lafiya, abubuwan da da ba mu sani ba kuma ya gaya mana. Mun yi meeting da kuma su shugabannin, muna ganin ma abubuwan da da ba mu fahimta ba yake kuma cikin wannan za a ci gaba da bibiya in Allah ya da har a kawo ƙarshen wannan abin da yardar Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda damar aka faɗa, kun sani tun da wannan abu da aka fara da ku da kuma irin ƙoƙarin ku da yadda ku muka zo muka shiga ake yi. To kuma yan uwanku su Sheikh Abul Fatai suna ƙoƙarin, Khalifa Fatai suna, to dai ana ta ƙoƙarin wannan na yadda za a samu belinsa ka ɗaga 10 ga wata za a yanke hukunci. To kuma kwatsam sai ga wannan abin ya taso, kuma hankalinku ya tashi a kai yadda kuka bugo da neman me ake ciki. To mun nemi su lauyoyin su DSS din, kuma kamar yadda suka ce sun kirawo su shi DSS din su tabbatar musu da cewa wannan abun ba haka yake ba, kuma suka ce za ma su sa zo a haɗu da ku don ku je ku Ku ga malam a tabbatar cewa yana cikin ƙoshin lafiya. To yanzu magana ce ta taso shi da tun dama an ce ku zo gari an zo. Yanzu Allah ya da za mu je, za kuma insha Allah sun ce dukkaninmu za mu ga malam da ku a kuma tattauna da shi a ga halin da yake ciki. To wannan dai babban nasara ce da ta nuna cewa dai wannan magana da ake ta ya mutu din bai mutu ba. So daga nan kuma Allah ya da maybe tattauna za ta kai ga shigowar ku an samu gaba da za a samu a ga cewa ma Allah ya sa ya fito. To shine dama abin da ya sa muka zo mai bayani, don kuma in ya so sai a je, za mu tafi gaba ɗaya a je gurin shi su shugabannin na.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, muna godiya kuma da duk ƙoƙarin da kuke yi ba mu samu fitowa zahiri yadda abubuwan nan suke ba. To alhamdulillah, muna godiya Allah da muka samu wannan dama na shi director DSS ya ba mu dama cewa za a je kuma za a ga malam. Kuma alhamdulillah an gan shi. Kuma yanzu jami'in da muke fata, muna roƙon Allah ya sa wannan abin ya zo ƙarshe kenan. An samu dan ya samu dama da belinsa a samu.
Insha Allah.
Ya je ya zauna a gida, daga baya kuma duk abubuwa kuma a bi da hankali.
Insha Allah.
Kuma mun gode wa Allah da yanayin yadda abin ya faru.
Insha Allah.
Alhamdulillah, mun je mun gan shi yana lafiya. Haka muna godiya musamman ga shi director na DSS da sauran mutane kuma da duk shugabannin da suka yi wannan abu. Na mun kullum muna ga al'umma ta su ƙara haƙuri, a bi da addu'a, kuma gashi abin gagara.
To alhamdulillah, wannan shine bayanan da ke wanke zuciyan masoyan malam da iyalan malam da magoya bayan malam da almajiran malam da makusanta malam. Tabbas al'amarin yana da girma, dole sai an yi haƙuri. Domin a yanda nake ji shine akwai wasu kyasa-kyasai guda biyu wanda ba a ma ba da belinsu kai tsaye, kamar yadda ake da dama ko right, constitutionally right, a ba da belinka akan duk wani laifin da ka yi, amma waɗannan laifuka guda biyu yana da matuƙar wahala kaga an sake mutum. Na farko shine yunƙurin juyin mulki, kaga shine ya fito. Kuma a ce kana da hannu a yunƙurin juyin mulki, ko da baka da hannu, ko da kashin kaji aka yaɓa ma, dole sai kai da ‘yan uwanka da ahalinka kun yi haƙuri. Ku duba wannan malami, babban malami ne a ɗariƙa, jagora kuma uba, dattijo mai shekaru sama da 70. Amma da wannan guguwa ta eba har da shi, kaga yanzu zaman da ya yi ma ya zaman kusan wata 4 ne, don ya ba ma wata 3 baya sosai. Tsakani da Allah, addu'a ya kamata kawai a ci ‘yan uwansu su ci gaba da yi. Mu addu'an da muke yi shine Ubangiji Ta'ala ya bayyana gaskiya, ya bayyana mai gaskiya, ya sa kuma a yi adalci. Waɗanda suka yi wato laifi a hukunta su gwargwadon laifinsu, waɗanda ba su yi ba daga cikinsu gaba ɗaya a sake su, a biya su ma diyyan zaman da suka yi, ɓata musu lokaci da aka yi. Wassalamu alaikum.